Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga Shugaba Donald Trump kan ya yi taka-tsantsan da fararen hula a yaƙin da take da Iran. Ganin irin yadda hare-haren nata yake zuwa har Saudi Arabia, inda Prince Mohammed bin Salman ya kira Donald Trump kan cewa ya dinga kare su da matatar mansu da inda yake cewa Mohammed bin Salman ɗin ya bayyana cewa ƙasar Iran ta yi babbame matatar mansu da kuma Saudiya da Qatar da Bahrain da Dubai da Kuwait da sauransu duka sun yi kira ga a duba lamarin nan saboda Iran tana ta lugudan wuta a ƙasashen su inda babu ƙaƙƙautawa.
Shugaban juyin Juya halin
Iran Imam Ali Khamenei bai nuna wa Iran gazawa kan hare-haren da take kaiwa a Gabas ta Tsakiya ba. Mutuwarsa ci baya ne ga Iran, amma kuma bai gana wa sojojin Iran da dakarunta na sama da na ƙasa kai hare-hare a inda ya dace ba. Duk da cewa rauni ya ƙaru a tsakaninsu, amma kuma duk da haka ba su cimma ga abin nan faɗuwa ba. A nan kuma shugaban Benjamin Netanyahu ya ci gaba da cewa nasara yana gurinsu, nasara yana gurinsu, duk da ikirarin kashe shi da aka yi cewa ya ce ba ya mutu ba tukunna, amma kuma hakan ba shi ba ne zai sa su gaza kai hare-hare inda za su tarwatsa sansanin nukiliyar Iran da kuma makamashin uranium ɗinta, ta tabbatar da cewa ba su kai ga haɗa wannan makamin na nukiliya ba. Inda Iran da kanta take ikirarin cewa ta tanadi makamanta na uranium ɗinta a killace gefe guda. Duk da haka shugaban Netanyahu bai gaza da cewa yana shugaban na Isra'ila ya ci gaba da cewa Iran tana mata mummunan illa a asibitoci da gidajen jama'a da kuma makarantu, inda tana kashe fararen hula. Ta ce bayan dama ita ma kanta Isra'ila take kai hare-hare inda bai kamata ba, inda mutane suke bauta da kuma gidajen mutane, ba gurin filayen gwamnati ba, inda ma dukkaninsu suke kai wannan hare-haren gabaki ɗaya inda bai dace ba. Mutane kuma suna cikin wani hali, inda shi kanshi Netanyahu ya ji cewa mutanensa sun rasa rayukansu kuma dubban mutane suna kwance a asibiti ba tare da magani ba. Duk da wannan hare-haren, yawan hare-haren da Iran take kaiwa babu kakkautawa, ya kuma jaddada cewa su ma ba za su ɗaga kafa ba matuƙar ita ba ta saurara ba. Wannan yana nuna irin gazawarsa ne ko kuma a'a, ci gaba da yaƙin take buƙata ma, wannan shi kaɗai ya san kayansa. Netanyahu ya ci gaba da cewa Iran fa na lugudan wuta babu kakkautawa, ta inda su ma ba za su saurara ba akan abin da suke yi na jihadi a duniya baki ɗaya. Kuma har yanzu dai lugudan wuta Iran take ta yi kan ƙasashen Kuwait da kuma Iran da kuma Iraki da kuma Kuwait da Jordan da Bahrain da sauransu, musamman ma uwa uba Isra'ila da kanta tana jin wuta, musamman ma wannan dogon ginin na Burj Khalifa da ke a Dubai.